Ta ba mu zai haifar wa ita. Za mu iya samun marasa aikin yi da yawa a garin nan. Za mu iya samun sababbin 'yan fashi a garin nan da manya-manyan ɓarayi. Ɓangare ɗaya za mu samu matsala ta lusaranci mu kasa noma, kaga farin ya tabbata.
To wani irin tunani kake haka? Yanzu kai kana ga akwai wata hanya da kai kake ganin za ka iya bi a canza mai gari?
Akwai. Za ka bani gudunmowa, za kuma ka rufe asiri ai komai cikin sirri?
Ito, amma fa akwai matsala. Saboda duk yanda na kai da iya fada, Malu ya fi ni iya fada wajen mai gari. Kai yanzu ya kake ganin za ka tunkari wannan yanda Malu ba zai iya babu matsala akan wannan matsalar ba?
Zan ji da komai ka banni, zan je binni, zan yi magana da 'yan doka, zan haɗa musu komai in faɗa musu, za kuma su biyo za su kama ka.
To shikenan. To ba komai zan ce ba sai dai in ce Allah ya kai ka lafiya.
Ya kuma dawo da ni lafiya. Allah ya dawo da ni lafiya bayan ya kai ni lafiya.
Yaro, ina zuwa ka?
Zan koma ne.
Ina? Eh?
Zan birni.
Bani kuma ya? Ban fa gane ba. Ogere. Ogere.
Wannan zan neman mai ɗan uwa na je.
Kai yanzu gane ka sai ka tafiya za ka yi. Ogere ko ina?
A'a, birni zan je nan ba nisa.
Bani, me za ka yi?
Zan ɗan yi wata harka ne saboda neman wa kai mafita.
Ni na riga an ba zuwa ko ina ba zuwa.
A'a, na mota ne ba sa shiga na mashin. Na ƙafa yana bi ta yanke.
A kare ki za ka kenan.
Zan yanka ne.
To shi kenan. Ogere ko Ibadan.
Birnin dai zan je in ƙulla wata harka ne. Ka san zama waje ɗaya tsautsayi in ji kifi.
Auto. To dai in ji gurin ku. Allah kiyaye. Ina kama ka wani police za mu je? Ina kama ka wani police ne za mu je?
Ba ni da zaɓi. Mafi kusa.
Sai dai mu dinga sanarwa. Shi kenan.
Ba na ga ikon ka iya nan ne.
Eh? A to ko wanda iko amma ka yada jinjinin mu ne nan. Dole mu tambaya inda zaka.
Eh. Eh haka ne.
A to shi kenan sai Allah kiyaye.
Mafi kusa dai. Amma na tafi.
To madalla. Madalla.
Sai dai na dawo dai kawai.
To madalla.
Sai na dawo.
To ai shi ne da buga mun gani da hana kake. Da buga mun da hana kake. Na je da kana kiyaye.
To yanzu ba wani sallahu ko saƙo.
A'a, in ka je ka ce nan muna gaishe da mutanen birni wanda suka raba ƙofa da Allah su buɗe jama'a su samu mashaya iska ko kuwa.
To shi kenan. To shi kenan.
Yau.
Shi kenan. Sai an jima ɗin.
To.
Sai ka biya ni.
Ya zube ne?
Gashi kana gani?
Ta ina?
Ga goyon kaka ne.
Gashi.
Ta ina ya zube?
Gashi. Za ka gani mana. Kakkare na ma hankali mana. An ga sai ka biya ni.
Ga goyon kaka ne.
Ruwan naka na nawa ne?
350 ne.
Haɓa. Ko ruwan ko tulu ɗaya bai kai ba za ka zo ka ce mana wani 350.
An gaya ma ruwan ƙauye ne?
Kai ya kai?
Fiye wata ne fa wannan.
Na ruwa na da hini na sanyi ma?
To wannan dole sai ka biya ni 350.
Ku kukkulla abu naira ɗaya ɗaya ku zo ku ce wani 350.
Sai ka kulla mana, an gaya ma ruwan ƙauye ne? Nan birni ne fa.
Ni ka gaya wa kawai?
Malam, hanya kake ta kallon mutane har kana ƙoƙarin tada su.
Ina ni ba kallon ku nake ba, ni ƴan doka nake tambaya ku kwatanta min inda suke.
‘Yan doka kuma?
Eh.
Ina ga ‘yan sanda yake nufi.
Yau ƴan sanda. Eh su.
Idan ka bi nan sai kai haka, sai kai haka. Amma in baka gane kwatancen da ta yi maka ba yanzu za ka sake tambaya a gurin.
Eh. To shikenan.
A lafiya lau. A kalau. A wallahi yaran birni daban da na ƙauye. Ba wani ɗan ƙauye da zai da mai da shi. Ba wani ɗan birni da zai da kai shi ƙauye.
Yawa kuɗin ke ya san ba. Ba ku ci gida ne ka dai ci gida ne wannan abin za ka tona ka ci wani yaro. Ko gidan abu kana san gana wannan ba mu kuɗin mu da ka ba. Duk guda ɗaya 150 ne ke 150.
Me? To tun da nake cewa ya nune kai me yasa baka faɗa mun ba?
Mun yawan biya ba. Kai ma ka ci gida ne kai ka san me wannan ba. Apple kenan abu ne. Ba wai yalo ba ne ba, ba mu kuɗin mu da. Yawan daga nan kan san da kawai kun ba. Wannan shigar da mata kawai duk ɗan birni ba yau yau.
Na birnin ai ba iya halicci kansa.
Yo wannan kuma dai.
Balle ya ce yana da bakin gori.
To bare kawai ka dai ba mu kuɗin mu da wannan ayi rashin mutunci. Kawo mana mai gida ko so kake mu kira 'yan sanda yan kira ma.
50 ya dai in taken Najeriya aka kira mu kira mu.
Haka zaka ce? Ai da gida wani da duk duniya ban ga wanda yake sai ana da naira 150. Ya zo da kai da ba yayye ne ba kana ba ne ba kawo ba ne.
Inna lillahi.
Ni fa ɗan jikalle na da ban gan shi ba fa hankali na bai kwanta ba, kuma naka ma ba zai kwanta ba.
Wonderful.
Ai ba turanci ne maka ba ne.
To ai tura da irin sai ɓaci irin ban yin tura nan. Gaban America. Irin sai ɓaci, irin sai ɓaci da gaske. Wonderful. Rai ya ɓaci kenan. Kuma kin mutan rai.
To ina ruwa na ni da wani ɓacin rai, ni kawai ni jika na nake son in ji magana inda ike, ta inda zai ɓullo.
Ha! Jiya kallon naki duk furin da ake yi, duk furin da yake a garin nan, ne za a nemo yaro ba ki gani ba, ba ki gode Allah ba.
To waye yake furfujiman? Kullum kana gidan zaka ce kana furfujiman nema ko wani ka saka?
Ni ina furin fujima. Ba da ya sai furin fujima, amma ke kwata kwata ma ta gani. Saboda rashin godiyar Ubangiji. Ni kuma ma fara ne wallahi gwada mani ya ke ni wallahi tallahi.
Ya ishe ka, ban gane ba, ban fahimci ya ishe ka ba. Dama dan ya ishe ka ne ka ba zama shi ya tafi?
A ban gane ne ba zama shi ba.
To ai ka ce ya dame ka.
Fitina mana ta fitina. Shi har abada sai ka ce an ɗaura yaro goge.
To yanzu ya ake ciki?
Kullum yaron nan sai tahiya bakin salihina kafa 46 kullum. Kin san wannan?
To kai ma ka fa zama mana, ni ma in ba zama.
Na ba zama ne ma dan aiki kenan.
Ko in fita neman sa.
Da ke da jikan naki kina fita ba dai ban baki izini ba, mala'iku dubu ne za su tsine miki albarka. Kina zuwa lahira kuma lawakiri ina riƙe ki sai cikin jahannama.
To idan Allah ya sa ne nasara na samo shi ba.
Oh, ai sai
Yau ya labai ya gajiya. To ko wannan kakar da ake cewa kaka ɗin nan.
Ya sanin ku ne.
Barka da ya gajiya.
Ina gajiya. Madalla.
Lafiya ta sauri.
Eh,
Fada za ka bulla ne?
a'a ba fara zan je ba. Wannan ne ku je da fada nan zan zo anjima.
To wannan bakon ne mai jan kunne da zo.
Da zan yi. A'a ba shi ba ne, ku je ko fada ne zan zo in same ku.
To shikenan.
Ku je ku je. Ku je mana. Ha?
Ya ku ya jama'a, mai gari ya aiko mu, yaro da yarinya, tsoho da tsohuwa, da ’yan uwa abokan arziki ’yan uwansa da katai, duk wanda Allah ya sa ya ga jikan mai gari, akwai gagarumar kyauta da za a bashi ta musamman. Ya ku ya jama'a, mai gari ya aiko mu, yaro da yarinya, tsoho da tsohuwa, da ’yan uwa abokan arziki ’yan uwansa da katai, duk wanda Allah ya sa ya ga jikan mai gari, akwai gagarumar kyauta da za a bashi ta musamman. Daga nan tudun gulle muka nufa.